والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Ban godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine darasinmu na biyu insha Allah ta'ala a jerin karatun littafin Kitabu Birril Walidain na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. A yau muna daren 17, muna daren 5 ga watan 3, hijira tana da shekara 1448, daidai da 17 ga watan 8 a lisahi marar inganci na miladiya suka ce 2026, inda muka haɗu a wannan masallaci na al'imamu Malik ibn Anas rahimahullah da ke wannan unguwa ta Konkomawa a garin Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger. A jiya mun kwana kan hadisi na 7. Yau ya kamata mu tashi kan hadisi na 8 insha Allahu ta'ala. Za mu maimaita hadisi na jiya saboda mu haɗa shi da isnadin da yake isnadi na 8. قال رحمه الله: حدثنا أبو نعيم عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل. Imam al-Bukhari ya rawaito da isnadin shi zuwa ga Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ayyul a'mal, ya ce sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ya tambaye annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ayyul a'mali afdal, daga cikin ayyuka wani aiki ne falala da lada? Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi as-salatu sallah, wa birrul walidaini, da yi ma iyaye biyayya, wal jihadu fi sabilillah, da kuma jihadi a tafarkin Allah. Ibn Mas'ud ya ce walau istazattuhu lazadani, da na nemi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara min bayan wannan da ya ƙara min, wato da na nemi ya gaya min bayan jihadi mai zai biyo baya da zai gaya mini. Yana daga cikin ɗabi'ar annabi alaihi salatu wassalam a duk lokacin da aka yi mai tambaya, mura'atul ahwal, yana lura da halayya na wanda ya zo ya yi tambayar. Kowa yakan ba shi amsa da gwargwadon abin da shi mutumin yake buƙata. Daga zaka ga wani sahabi zai zo ya tambaya annabi alaihi salatu wassalam me ya kamata in yi, sai ya ce mai je kai kaza. Wani ya zo ya tambaye shi wace wasiya za ka yi min, ya ce mai kaza. Kowa da gwargwadon halin shi. Wanda wannan yana nuna hikimar annabi alaihi salatu wassalam da ƙwarewar shi a gurin tarbiyya da ɗora mutane kan abin da yake shine mafi alkhairi, saboda mutane halayyarsu yakan sha bamba. Idan mutum ya zo aka lura da yana da yawan hushi, sai ya ce kai mini wasiya, sai ya ce mai la taghdab, kar ka zamanto mai yawan hushi. Idan mutum ya zamanto misali yana da kasala a babin qiyamul laili, in ya zo aka ce, in ya ce imini nasiya, sai a ce je kai ta qiyamul laili. Kowa ana kallon halin shi sai a bashi amsa daidai da shi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Abu Nu'aym, wanda shine Al-Fadl ibn Dukayn, wanda yana daga cikin manya-manyan malaman al-Imam al-Bukhari, wanda yana riwaya daga gare shi kai tsaye, wani lokaci da wasita, wato yayi riwaya daga wani daga Al-Fadl ibn Dukayn, yana daga cikin rijalu kutubi sitta. Qala, ya ce an Isra'il, daga Isra'ilu, Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, Abi Yusuf, Abu Yusuf al-Kufi, wanda thiqa ne, yana cikin at-tabaqatu as-sabi'a, shi ma daga cikin rijalu kutubi sitta. An Abi Ishaq, daga Abu Ishaq Amr ibn Abdullah al-Hamdani al-Kufi as-Sabi'i kenan, thiqatun mukthirun abidun min ath-thalitha. Thiqa ne wanda amintaccen mutum ne, yana da yawan riwayar hadisai, sannan mutum ne mai yawan ibada, sannan kuma yana cikin at-tabaqatu thalitha, shi ma yana cikin rijalu kutubi sitta. An Abil Ahwas, daga Abul Ahwas wanda shine Auf ibn Malik, Auf ibn Malik al-Kufi al-Ashja'i rahimahullahu ta'ala, wanda thiqa ne, Khawarij suka kashe shi a zamanin al-Hajjaju ibn Yusuf. Al-Imam al-Bukhari a littafan shi kamar littafin al-Adab al-Mufrad da waɗansu littafai yana ya kawo hadisan Abul Ahwas a ciki. Haka sauran baqiyatu wato ashabil kutub sitta sun ambaci hadisan shi a cikin littattafansu. Bukhari fil Adab al-Mufrad wa ghair al-Adab, kamar wannan littafin. Shi kuma yana riwaya an Ibn Mas'ud daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu al-Hudhali al-Qurashi. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda bayanin shi ya huce a darasin jiya. Bayan wannan Bukhari ya ce haddathana Abu Nu'man wa Musa ibn Isma'il qala haddathana Abdul Aziz ya'ni ibn Muslim an Abi Ishaq an Abi al-Ahwas an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bihadha. Wato hawar yau dai Bukhari ya sake rawaito shi dai wannan hadisi din wanda ya gabata daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wato da isnadin shi har zuwa ga Abdullahi ibn Mas'ud daga Annabi alaihi salatu wassalam bihadha, wato bihadha alhadith, da wannan hadisin dai da ya gabata a baya. Anan Bukhari yana riwaya daga mutum biyu. Qala ya ce haddathana Abu Nu'man, ya ce baban Nu'man ya ba su labari, Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi kenan, Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi al-Basri, wanda thiqa ne thabtun, yana daga cikin sigaru at-tabaqati at-tasi'a, wanda ana mai laƙabi da Arim. Arim asalin shi shine wanda a larabce in aka ce arim shine wanda baya da kyawawan ɗabi'u, amma shi kawai an yi mai laƙabi da shi ne ba dan ɗabi'un shi ba su da kyau ba. Shi yasa zaka ji Muhammad ibn Yahya az-Zuhli yakan ce haddathana Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi arim wa huwa ba'idun anil irama ko anil arama. In ya kawo laƙabin shi, saboda laƙabin yana nuna laƙabi ne na mutumin da baya da kyawawan ɗabi'u, sai ce amma shi ɗin ba wai ɗabi'un shi ba su da kyau ba ne, kawai dai sunan haka ya bi shi. Wanda wannan yana daga cikin ababen da malamai ke kula da su a ilimin hadisi sosai, babin al'alqab, kula da laƙubba da kuma dalilin da yasa aka sa maka laƙabin. Akwai laƙabin da zaka ga abin da yake bayyana a zahirin shi ba shi ake nuhi ba. Wa'na bilalqabi lima taqaddama wa sababi wad'in wa ulif fihima. Suyuti alfiya shi ce ka kula da sanin laƙubban maruwaita saboda bayanin da ya gabata a baya da kuma dalilan da ke sa a yi ma mutum laƙabi da laƙabin da aka yi mai. Sannan kuma ya ce malamai sun yi rubuce-rubuce game da wannan. Ya ce ka aribin wa kaisarin wa gundari li sittatin Muhammad ibn Ja'fari. Ya ce kamar laƙabin Arib wanda shi ne Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi, da irin laƙabin Kaisar, da laƙabin Gundar. Ya ce li sittatin Muhammad ibn Ja'far, mutum shidda da wannan laƙabin, ko wani Muhammad ibn Ja'far kuma laƙabin shi Gundar. Ya ce waddalu wadda'ifu sayyidani. Ya ce kaga addal Mu'awiyatu ibn Abdul Karim kenan addal. Ya ce wadda'ifu da kuma adda'if, ya ce waɗannan maruwaitan guda biyu sayyidani. Adda'if shi ne Abdullahi ibn Muhammad adda'if. Kaga shi wancan Abdul Karim, Muawiya ibn Abdul Karim addal. Me asalin addal wanda ka sani? Batacce. To shi kun ba ana nuhin batacce ba irin wannan kamar dan biɗa ko kafiri ko zindiki ba. Shi balaguro ya sai ya ɓace har ya rasu, sai zamanto ana mai laƙabi da Muawiya ibn Abdul Karim ad-Dallu, batacce, wato wanda ya ɓace a cikin balaguro kenan. Kaga laƙabin ba akan zahirin shi yake ba. Haka Abdullahi Wato Ibn Muhammad ad-Da'if. Kaga lakabin shi ne ad-Da'if li da'fin fi jismihi, saboda jikin shi mai rauni ne, sai a ce mai Abdullahi ibn Muhammad ad-Da'if, amma kuma a hadisi qawiyyun, a hadisi mai ƙarfi ne. Wa Yunusul qawiyyu wa huwa zuliyan. Yace amma akwai Yunus wanda za a ce Yunus al-qawi, wa huwa shi din kuma wato wa Yunus al-qawi zuliyani, shi kuma Yunus duk ana ce mai al-qawi a lakabin shi, amma hadisi kuma da'ifi ne. Kaga shi al-qawi din bata amfani ba hadisi. Wa Yunus al-kadhub wa huwa mutqinun. Akwai Yunus al-kadhub, yace wa huwa mutqinun, amma ƙwararre ne. Me yasa ake ce mai al-kadhub? Saboda kaihin har da shi. Ha, shi yasa ake ce mai al-kadhub. Al-kadhub ba a babin cewa makaryaci bane ba. Kaga lakabin ala ghairi zahirihi. Da kuma akwai wanda suke cewa Yunus as-saduq, yace wa Yunus as-saduq wa huwa muhinu. Da Yunus wanda yake mai gaskiya, amma shi din mai rauni ne. Haka aka yi mai lakabin mai gaskiya, amma hadisi kuma mai rauni ne. To da haka sanin dai al-alqab a babin ilimin hadisi yana da muhimmanci sosai. قال حدثنا أبو النعمان وموسى بن إسماعيل، ده موسى ابن إسماعيل التبوذكي أبو سلمة المنقري مولاهم البصري، wanda aka yi sani da Abu Salama Tabuzaki. Lafazin Tabuzak, kamar yadda Zahabi ya ka cikin Asiyar, cewa shine wanda yake sai da kata-kata, kuka ce ana ce musu ko irin kaman ƙafafun kaji, kayan cikin nan da wuyan nan da hika-hikan nan da sauransu. Da haka wannan shine asalin ma'anar kalmar. To amma shi me yasa ake ce mai at-Tabuzaki? Shi baya son ka gaya mai haka, saboda shi min qariyun ne. Yace la jazallahu khairan man sammani at-Tabuzaki. Duk wanda yace min Tabuzaki, kada Allah ya saka mai da alheri. Yace waɗansu daga cikin Tabuzakawa su ne suka sauka a gurin shi, kawai dalilin wannan sai aka sa shi a cikin su. Waɗansu kuma suna cewa a gida ya sayi a unguwarsu, dan ya sayi gida a unguwar ne ake ce mai at-Tabuzaki. Da haka dai Musa bin Ismail at-Tabuzaki Abu Salama al-Minqari mutum ne wanda yake thiqa ne, amintacce. Qala, su biyu suka ce haddathana Abdul Aziz, suka ce Abdul Aziz ya ba su labari, ya'ni suna nuhin ibna Muslim, wato Abdul Aziz Ibnu Muslim kenan. Abdul Aziz Ibnu Muslim nan da Abu Salama at-Tabuzaki da Abu Nu'man suke riwaya da gare shi, wato shi ne Abu Zaid Abdul Aziz ibn Muslim al-Khurasani al-Marwazi thumma al-Basri, wanda thiqatun abid rubbama wahib, yana daga cikin at-tabaqatu as-sabi'a. An Abi Ishaq, daga Abu Ishaq as-Sabi'i wanda ya gabata. An Abi al-Ahwas, daga Abu al-Ahwas Auf ibn Malik. An Ibn Mas'ud, daga Abdullah ibn Mas'ud, an an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن عمر ابن يوسف قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا سماك عن مصعب ابن سعد عن أبيه سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أنه قال. دقا سعد بن أبي وقاص ɗaya daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ana mai alkuniya da Abu Ishaq Sa'ad ibn Abi Waqqas al-Qurashi az-Zuhri, ɗaya daga cikin al-asharatu al-mubashsharuna bil janna, yana cikin mutanen nan guda 10 wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya kira su a hadisi ɗaya yace dukkan su 'yan aljanna ne. Sannan kuma yana daga cikin as-sabiqun al-awwalun wanda suka yi gaugawar shiga musulunci kamin kowa ya ankara. Sannan yana daga cikin wato mutanen Badar. Kun san ma'abuta Badar a cikin sahabbai suna da falala ta musamman. Da haka kaga shi yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna, yana cikin al-muhajiruna, yana cikin wato ashabu Badr wanda suka je yaƙin Badar. Kuma shi ne farkon mutumin da ya fara halba kibiya fi sabilillah, farkon mutumin da ya fara halba kibiya saboda jihadin musulunci da ɗaukar kalmar Allah shi ne Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yace kuma Annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa haɗa ma wani iyayen shi guda biyu ba sai shi Sa'adu. Laraba suna da wani salo a magana su ce fidaka abi wa ummi, wana na fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata. To shi Annabi alaihi salatu wasallam ya taba gaya mai haka, yace mai fidaka abi wa ummi. Sannan kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas yana daga cikin mutanen nan guda shidda wanda Umar ibn Al-Khattab lokacin da ya zo rasuwa ya naɗa kwamiti mutum shidda, ya ce su je su zauna su tattauna su zaɓi guda a cikinsu ya zama to khalifan musulmai. Sa'ad ibn Abi Waqqas shine mutum na ƙarshe da ya rasu cikin muhajirun, a cikin muhajirai daga cikin sahabbai shine na ƙarshe da ya rasu, kuma shine na ƙarshen da ya rasu cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna. An fahimta? Ya rasu hijira tana da shekara 55. To shine yake cewa nazalat fiyya arba'u ayatin min kitabillahi azza wa jalla. Yace akwai ayoyi guda huɗu a cikin Alkur'ani mai girma wanda sun sauka ne a cikin sha'anin shi, shi Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yace na farko, halafat ummi alla ta'kula wala tashraba hatta tufariqa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace mahaifiyar shi bayan ya musulunta sai ta rantse da Allah, ta ce ba za ta ci ba, ba za ta sha ba, wato za ta zauna har ta mutu a in dai bai yi ridda ba ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya bar musulunci. Ma'ana tana so ta bar mai mugun tarihi, a ce ya ta ƙi ci ta ƙi sha har sai da ta mutu dan ya ƙi mata abin da take so. An fahimta? To shine sai fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi, ma'ana wa wasaina al-insana, Allah ya ce mun yi wasiya ga ɗan adam bi walidayhi, game da iyayen shi guda biyu, husnan, ya kyautata musu, ya musu biyayya, ya daɗaɗa musu rai. Amma duk da mun yi mai wannan wasiyar sai ya musu biyayya, ya kyautata musu, ya daɗaɗa musu, wa in jahadaka, idan suka yi ƙoƙari da gwagwarmaya da kai, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, kan cewa kai shirka da Allah kan abin da baka da ilimi akan shi. Saboda shirka babu ilimi akan ta, ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja ba wanda ke nuna halaccin shirka. To in suka nemi kai shirka ka saba ma Allah, Allah ya ce fala tuti'huma, to kada kai musu biyayya. Anan babu biyayya ga iyaye, saboda na ɗaya haƙƙin iyaye farilla ne, haƙƙin Allah farilla ne, amma da haƙƙin Allah da na iyaye wanne ya girma? Haƙƙin Allah ya girma. Da haka idan iyayenka suka ce ka saba ma Allah, to nan ba za ka yi musu biyayya ba. Allah ya ce fala tuti'huma, kada ka yi musu biyayya. Amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka zauna da su a nan cikin rayuwa ta duniya ma'rufan, da kyautatawa. Dubi wannan usulubi na Qur'ani wanda irin tarbiyyar da yake wa musulmai. Mahaifiyar Sa'ad din ta yi laifi, shine na cewa me ba za ta ci ba za ta sha ba sai ya yi ridda. Da aka zo ana so a nuna ma Sa'adu kada ya yi mata biyayya kan ya yi ridda ya bar musulunci, sai da aka fara cewa wa wasainal insana biwalidayhi husnan, sai da aka fara tabbatar da haƙƙinta ta kwana, dan a gane cewa mahaifi ko mahaifiya ko kahirai ne ko mushrikai ne ko 'yan bid'a ne ko masu sabon Allah ne, haƙƙinsu bai faɗuwa. Shirka ba ta kada haƙƙin ma'ai, bid'a ba ta kada haƙƙin shi, sabon Allah ba ta kada bai kada haƙƙin shi, zaman shi mugu bai sa haƙƙin shi ya faɗi, haƙƙin shi na nan. Amma duk da haka sai kuma aka ce to wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In sun dage kan sai kai shirka, Allah ya ce kada kai musu biyayya. An fahimta? Kenan an hana ka kai musu biyayya cikin sabon Allah, amma kuma abinda ba sabon Allah ba fa, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka ci gaba da zama da su a rayuwa ta duniya, kai ta kyautata musu. Dan haka wannan ayar sai ta karantar da musulmi, ta yi mai tarbiyya cewa ko da mahaifinka yana kan bata, to abinda yake na haƙƙin shi na wajibi zaka ba shi haƙƙi ne, amma dai ba za ka saba ma Allah saboda shi ba. Saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba a yi mahalitta biyayya A cikin abin da yake sabon Allah ne. An fahimci wannan? Ko da kai adda gaskiya, ba ce kai musu rashin kunya ba. Yana daga cikin abubuwan da ya wajaba duk wani musulmi ya sani, musamman matasa. In Allah ya yi ma falalar gane addini ko fahimtar sunna, to wannan ba hujja ba ce ta ka tozartar da iyayenka ko kai musu walaƙaici ko kuma kai musu rashin kunya. Ko da 'yan bid'a ne, ko da mushrikai ne, haƙƙin suna nan bai waɗuwa. Amma abin da shari'a ta ce ma, kada kai musu biyayya, ka saba ma Allah. Amma duk abin da ba sabon Allah ba na sauran babubbuka na haƙoƙinsu da biyayya, wajibi ne kuma kai musu. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ita ce ka'ida. Da haka wani lokaci kakan samu waɗansu sukan yi wani kuskure, sai mutum ya ga cewa tunda shi ya fahimci daidai, wannan daidai ɗin da ya fahimta za ta ba shi damar ya kaskantar da iyayen shi saboda ba su fahimta ba. Kamar yadda wani ya taɓa cewa mahaifin shi, a kusu ba ai sai dai Allah ya kiyaye, amma da dukkan alamu hutan nan dai sai an shiga. Haka ya gaya mahaifin shi. To wannan ba sunna da ta koya ma shi, kawai kai tsagera ne kawai, kai mara shi kunya kake, ba sunna da ta koya maka wannan. Amma kaga wanda ba su da adalci sai su jingina mu wannan me, su ce ɗabi'ar Ahlus sunna ce. A ɗabi'ar shi ce shi, ba ɗabi'ar sunna ba ce. Ba inda sunna ta koya ma kai ma iyayenka bakar magana ko kai musu rashin kunya ko inda ba daidai suke ba. Duba Annabi Ibrahim, shine shugaban tauhidin aiko. Annabi ma an ce koyi da shi. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan. Baban shi yana mushriki, amma diba salon da yake mai wa'azi da shi a suratu Maryam. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an. Ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Haka ya kai babana, da uslubi mai kyau da maganganu masu daɗi. Amma da zuwa ya ce kai batacce ɗan jahannama, kaga ba wa'azi kake mai ba yanzu, rashin kunya kake mishi. Ko da yaushe kai ƙoƙari in ka fahimci gaskiya, kai ɗin ka zama dalilin iyayenka ma su fahimce ta. In kana kyautata musu so ɗaya a ini, to in ka fahimci gaskiya ka riƙe sunna, to ka riƙe kyautata musu so uku. Ma'ana alherin ka ya ƙaru, ba wai ya sha baya ba. Muna fahimta? Kuma da yawa cikin tsohin nan kyautatawa ya yi musu. In dai duk abin da za ka yi kana ƙoƙarin kamantawa, magana mai kyau, alherai, kyautatawa, ihsani, biyayya, in dai kana ƙoƙari a wannan babin, wancan zahi na adawa to zai dallashi, za a wayi gari za su daina. Kuma kamar yadda Bahaushe ne ya ce, wai wanda ya aihe ka ya ƙware ka. Wanda ya aihe ka ya ƙware ka, ma'ana ya zama dolen ka, ya kai ya da shi. Duk yadda mahaifinka yake, kana iya canza shi ne? Ba ka iya canzawa. Ba a samun na biyu kuma. Amma ɗanka kana iya samu wanda ba shi ba, ƴarka kana iya samu wanda ba ita ba, mata kana iya samu wanda ba ita, miji kana iya samu, tana iya samu wanda ba kai ba. Amma uba dai ba a yin wani na biyu. Ko kai ka zo kana yabon ka kace kai ubanka biyu, ka faɗi. Haka ne ko ba haka ba? Ka faɗi. Kenan haka za ka yi ta haƙuri da shi. Duk abin da ya gaya ma, kawai ka ɗauka cewa yana da haƙƙin ya gaya ma duk abin da yake so, saboda ya riga ya ihe ka. Kai ne za ka yi ta haƙuri da shi, ba shi ba ne zai yi haƙuri da kai. Wasaniyatu, ya ce abu na biyu wanda dalilin shi aya ta sauka game da shi, ya ce anni kuntu, ma'ana kamin wannan kenan, kaga Sa'ad bin Abi Waqqas sai zaman to bai mata biyayya ba akan riddan nan. Balma a waɗansu riwayoyin ya nuna cewa ko da rai 100 gare ki ya ke mahaifiyata suna hita ɗaya bayan ɗaya, wallahi ba zan yi ridda ba, da haka ki dawo kawai ki ci gaba da cin abinci. Ko rai 100 gare ki suna hita ɗaya bayan ɗaya a gabana, wallahi ba zan yi ridda ba in bar musulunci. To kaga wannan sai zamanto Sa'ad ibn Abi Waqqas bai mata biyayya ba a cikin wannan sabon Allah ne. Wasaniya, na biyu, ya ce anni kuntu akhadtu sayfan, na kasance na ɗauki takobi wata rana, fa a'jabani, sai takobin ya birge shi. Kamar yadda ya zo a riwayar Sahihu Muslim, ganima ce aka samu. Cikin ganimar, bayan an yi abin nan jihadi na musulmai, an samu ganima, Sa'adu sai ya ga wannan takobin, sai takobin ta birge shi. Shine fa a'jabani, sai wato takobin ta birge shi, sai ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, Fa qultu, nace, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, habli hadha, ya ce ka bani wannan takobin. Da ya ce ma Annabi alaihi salatu wasallam ka bani wannan takobin, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce je ka maida shi inda ka ɗauko shi. Shine Sa'adu sai ya koma wurin kayan, dab da zai aje takobin, ya ce kuma sai ya ji ran shi sha'awar son takobin ta gallabe shi, sai ya sake dawowa. Yace ya Rasulullah, ka bani takobin nan kawai. Tunda daman Sa'adu ai gwarzo ne a yaki. Yace ka san musu wane ne kawai, wannan kayan a ba musu kawai. Yace lokacin sai Annabi ya daga mai murya alaihi salatu wassalam, wato ya kausa mai magana. Yace ka je ka maida ta. Sai ya je ya aje. Yace fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, yas'alunaka anil anfali. Allah ya ce za su zo su rinka tambayar ka game da al-anfal, wato ganima. Shine aka saukar da wannan aya ta farko a suratul Anfal. To kenan ga wannan sai nuna cewa asuli ganima mutum baya da yancin ya ɗauki wani abu a cikinta sai da izinin shugaba. In kuma shugaba ka zo ka tambaya ya hana ka, to shikenan ka haƙura. Yace wa thalithatu, aya ta uku wadda ta sauka dalilin Sa'ad, ko kuma hukunci na uku da ya tabbata. Yace anni kuntu maridtu fa atani nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam. Yace na kasance ba ni da lahiya. Wannan a ainihin bayan fathu Makka kenan. Sahabbai, tunda asali idan mutane suka zo, in kai hijira ka bar guri, baka dawowa ka dawwama a cikin shi kuma. To shine Sa'ad ibn Abi Waqqas sai kwanta baya da lahiya, bai son a ce kuma ya mutu a nan. To yana kwance bai da lahiya ɗin nan, ya ce fa atani nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi ya zo gurin shi alaihi salatu wassalam. Yace fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, inni uridu an aqsima mali. Yace ni ina son in rabe dukiyata, in raba ta. Fa usi bin nisfi, sai in yi wasiya da rabin dukiya. Wato diya guda gare shi, ya guda gare mace a lokacin. Sai ga in ya mutu ya bar mata dukiya da yawa, sai ce to bari ya raba dukiyar biyu, ya yi mata wasiya, ya yi wasiya da rabi, ya ce a yi sadaka da shi, gudan kuma rabin da ya rage ya bar shi a cikin harkar gado. Kala, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce la, ya ce a'a. A wata riwayar ya ce sannan wato na'am, fa qultu, nace as-sulus. To ya ce to bayan ɗaya daga ciki, bayan ya ce kai ba da rabi, ya ce fa qultu, zan je mishi as-sulus, to in ba da ɗaya daga cikin ukun dukiya. Fasakata, sai Annabi ya shiru alaihi salatu wassalam. Ya ce fakana thuluthu ba'du ja'izan. Daga wannan sai zamanto sulusi ya halatta, kana iya kai wasiya da sulusi. A wata riwayar Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai as-sulusu was-sulusu kathir, ya ce sulusin ma yayi yawa, ɗaya daga cikin uku ma yayi yawa. Har yake ce mai ka mutu ka bar magadanka a cikin wadata ya hi ka mutu ka bar su talakawa, ya takaffafu nan nas, su koma suna miƙa mutane hannu suna bara ko suna roƙon su. To da wannan sai ya zamanto wato wasiya ta sulusi ta ainihin tabbata. Kala ya ce warrabi'a, ta huɗu, hukunci na huɗu ko aya ta huɗu ta sauka dalilin shi, ya ce inni sharibtul khamra ma'a qaumin min al-ansar. Wannan kamin a haramtar da shan giya kenan. Yace wata rana ya sha giya tare da waɗansu daga cikin mutanen Madina. Lokacin da Allah bai haramta giyar nan ba, in mutum ya sha giya kaga babu zargi a kan shi, kamar ka sha ruwan sanyi ne, ba zunubi, ba aibatawa a lokacin da ba a haramta ta ba. Da haka ya sha giya su da waɗansu daga cikin mutane na al'ansar. Fa daraba rajulun minhum anfi bilahyi jamalin. Yace kawai wani daga cikin su, daga cikin Lansarawa kenan, sai ya miƙe, sai ya ɗauko haɓar raƙumi, tunda lahayi su wannan ƙasusuwa wanda akan su haƙura ke hitowa, sai ya ɗauko haɓar raƙumin nan, ya ce kawai sai ya daɓa mai ita ga hancin shi. Fa ataitu Rasulullah, ya ce sai na zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, na ka mai koki an hasa min hanci. Yace fa anzalallahu azza wa jalla tahrim al-khamri, to sai Allah ya saukar da to shan giya haramun ne, tunda an fara zubar da jini saboda ita haramun ne, aka haramta ta. Wannan hadisi idan kuka kalle shi akwai darussa da yawa a ciki.
Amma al-Imam al-Bukhari asalin abin da ya saka ya kawo shi a wannan littafin shine mas'ala ta biyayya ga mahaifiyar shi ɗin nan. Amma hadisin na akwai fa'idodi da yawa a cikin shi game da wata mas'ala ta malaman tafsiri da malaman ulumul Qur'an, abin da ya shahi asbabun nuzul. Ilimin asbabun nuzul wani ilimi ne daga cikin ilimin muka na ilimin alqur'ani da tafsirin shi, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah a cikin muqaddimar shi ta usulut tafsiri yake cewa sanin asbabun nuzul abu ne mai muhimmanci sosai, saboda zai taimaka maka wajen fahimtar ayan nan ta alqur'ani, ayar alqur'ani. To sannan kuma za ka ga malaman ulumul qur'an suna da tattauna da suke ta wace hanya ake gane sababin nuzul. Sai su ce maka idan sahabi ya koro magana sai ya kawo fa'u ta'qib, ma'ana ya kawo fa'un, ha, to yana nuna maka cewa fa'un ɗin nan tadullu ala an-nuzul, wannan sababin nuzul ne, hujja ce akan cewa wannan abu sababin nuzul ne. Misali, halafat ummi alla ta'kula wala tashraba hatta tufariqa Muhammadan sallallahu alaihi wasallama fa anzala Allah. Kaga fa'un din tana nuna cewa sababin nuzul din kenan. Amma idan sahabi ya ce nazalat fiya kaza ko kuma nazala kaza a fi kaza, lafazin fi, to shi ba sababin nuzul ba ne sarihi. Yana ɗaukar sababin nuzul, yana iya ɗaukar ma'anar kawai dai ayar ta ƙumshi wannan abin da ya faru. An fahimta? Ina kuma bambanci tsakanin fa da kuma fi a wajen malaman ulumul Qur'an da bayanin asbabun nuzul. Waɗannan dai matsaloli ne na ulumul Qur'an wanda ya sa su taimaka mutum wajen fahimtar alqur'ani mai girma. Kaga nan ma da ya ce fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa anzala azza wa jalla tahrima al-khamr. Kaga wannan fa din tana nuna cewa sababun nuzul din shine wannan din da ya faru. To kaga amma in mutum ya ce bai yarda da hadisi ba, to shikenan sai ke tabaran kadama. Ya aya ce ta sauka, baka san me yasa ta sauka ba. Tunda ayoyin da ke sauka na Qur'ani, malamai sukan ce saukar Qur'ani iri biyu ne. Akwai an-nuzul al-ibtida'i, akwai an-nuzul sababi. An-nuzul al-ibtida'i shine Allah ya saukar da aya ko ayoyi ko sura ba tare da wani abu ya faru ba, kawai tsantsar falala da shar'antawa. To akwai ayoyin da kuma wani abu ne ke faruwa sai Allah ya saukar da su. Shi yake ce ma me? Sababun nuzul. To sababun nuzul din kuma gurin malamai iri uku ne shi ma. Sannan lafuzzan da ke nuni zuwa ga sababun nuzul akwai al-alfaz as-sariha, akwai al-alfaz ghairu as-sariha. Sannan kuma akwai littafai da malamai suka wallafa masu bayanin sababun nuzul. Duk wannan in kai inkari shi to jahilcin ka kawai zaka yi mutane. An fahimta? Tunda in mutum ya inkarin ilimi mi zai yi? Jahilci. To sai ga abin tausayi wanda bai yi karatu ba, mutum ya zo ya ɗauki ayoyi yana ta sussukar su. Shi jahili a gurin shi tafsiri ake yi. Ko mutum ya ce shi ya saurare shi bai ji abin da suka gayi ba wanda ba daidai ba, dama ya zaka ka gane? Ilimi gare ka, ilimi gare ka balle ka gane. Makaho ne a ilimi. A kamar yanzu a rayuwa ta zahiri mutum ne bai gani, ana cewa ga huta nan, ce ni ban nan ganin ta. To kai da mai ba za ka ganta ba. An fahimta? To haka mas'alar ilimi take. Kamar wani ne a ƙasar da muka ji ya ce wai littafin Sayyidu Qutb fi Zilalil Qur'an da malamai ke martani da raddi da tsoratarwa a kan shi, ya ce yayi ko shekara 10 nawa ne ko 20 a gidan shi, shi bai ga wannan batar da ake cewa ba. Yace to ya zaka ga batar dama? Kai ba ƙaho ne, baka da ilimin ganin wannan batar. Wanda ya san sunna sannan ya san bid'a shine aka kame wani abu na uku zai iya gano wannan cikin sunna yake ko cikin bid'a. Amma kai baka san sunna ba, kuma malaman da suka san sunnar sun ce littafi kaza bai da kyau, wane ba mutumin kirki ba ne, ko wane dan bid'a ne, ko wane batacce ne, kace kai baka yadda ba, kai baka gani da idon ka ba, ma'ana duk ƙarya suke. Su Ibnu Baz da su Ibnu al-Uthaymin da su al-Albani da su al-Abbad da su al-Sheikh Muqbil, waɗannan duk su ce littafin nan na Sayyid Qutb littafi ne wanda yana cike da bata. Sai kuma ka ce wai kana da littafin baka ga batar ba. Yau ya zaka ganta? Kai ba jahili ba ne, ya zaka ka ganta? Su sun gano ma kawai ka bi shikenan.
Kuma wallahi za ka yi mamakin a ce wai mutum ya ce littafin nan ya karanta shi bai ga bata ba. Akwai abin da ko jahili ya karanta su ya kamata ya fahimce su. Irin maganganun Sayyid Qutb da yake cewa duk al'umma duka al'umma ce jahiliya, yanzu wannan ba bata ba ce? Yanzu kawai wani ya zo ya ce mana ayo duk duniyar nan babu kasan musulunci, ka ce ka karanta wannan kuma ba ga bata ba, to kai ma bataccen ne kenan. Ra'ayin ku ɗaya ne kawai, ra'ayin ku ɗaya ne malam, kar ka wahalar da mutane. قال حدثنا محمد بن عمر ابن يوسف. A gurina Muhammad ibn Umar ibn Yusuf yasa ibn ɗin nan ta biyu kasra take ɗauka. An fahimta? Bari mu baku wata ka'ida. In ga an rubuta sunan malami, wane Ibnu kaza, Ibnu kaza, Ibnu kaza, bayan Ibnu na farko duk Ibnu din da ya biyo har ƙarshe kasra zaka samu. Shine ka'ida. To ita Ibnu ta farko tana ɗaukar fatha, tana ɗaukar damma, tana ɗaukar kasra, ya danganci siyaƙin li'irabin da ta zo. Amma bayan ta farkon, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ko sun kai guda 100 duka sa musu kasra, zaka huta. Muhammad Ibn Umar ibn Yusuf yana daga cikin manya-manyan malaman al-Imam al-Bukhari rahimahullah, kuma malami ne ga su al-Imam Ahmad da irin su Az-Zuhuli da su Abu Muhammad Ad-Darimi da su Al-Ijli, malamai dai da yawa, wanda thiqatun fadil min at-tasi'a, yana at-tabaqatu at-tasi'a daga cikin rijalu kutubi sitta. Imam al-Bukhari yake cewa wata rana ya zo gurin malamin nan nashi Muhammad ibn Yusuf, yake ce mai, sai waɗansu mutane suka shigo, sai aka ce mishi mutane daga cikin murji'a, wato daga cikin yan bid'a ne. Sai ya ce a kore su, su hita daga gidan shi, bai son su kusance shi. Su kuma suna buƙatar abin da ke gare na ilimi, ba su ji daɗin a ce ya kore su ba. Shi ne sai suka ce ala gafarta malam, in dai wannan bid'ar ita ce laihin da yasa kake koran mu, to ka zama shaidu daga yanzu mun yanke shawara, mun tuba, mun daina. Haka ake son malaman sunna su zamanto. Ya zamanto dan bid'a abin da ke tsakaninka da shi nasiha, wa'azi. An fahimta? Kamar yadda tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba alaƙa ta wa'azi ya kamata a ce akwai tsakaninka, ba alaƙa ta haɗin kai ba. Masalolin nan biyu mutane su bambanta su. Babi na zamantakewa, in kana zaune guri ɗaya da koma wani irin mutum ne, musulmi ko ba musulmi ba, yana da haƙƙi a kanka, musamman wa'inda 'yan zaman lahiya ne daga cikin wa'inda ba musulmai ba, kiristoci ne ko Yahudawa ko mushrikai ne ko sauransu. La yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Babin zaman lahiya da zamantakewa wani babi ne na daban. To amma taruka na cewa a zo a yi haɗin kai, wannan ba aikin ka ba ne. Kai ba haɗin kai za ka rinka kiransu a zo a yi taron haɗin kai ba, a'a, in kai taro ka kira su su zo su musulunta. Annabi alaihi salatu wasallam haka Allah ya ce mai, qul ya ahlal kitabi, me ya ce? Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Bai ce ya ahlal kitabi ta'alau nattafiq wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fihi, bai ga haka ba. Ka'ida ce ta yan ikhwan, su ga san ikhwan cewa suke kowa ya zo inda muke da saɓani, kowa ya je can yayi aqida shi, a kauda kai daga sabanin. A inda muka haɗu kuma, tunda ƙasa ta haɗa mu, ko ƙungiya ta haɗa mu, ko gari ya haɗa mu, ko ra'ayi ya haɗa mu, to a haɗu a haɗa kai, a kalli wannan bambancin aƙida, wannan duka a kalle shi. Wannan ba fikira bace ta Ahlus sunna. Su Ahlus sunna abin da suke cewa, in zama ya haɗa ka da wanda musulmi ne ko ba musulmi ba, haƙoƙin da musulunci ya bashi ka bashi. Amma in ana son a yi haɗin kai da shi, to Allah cewa yi wa'tasimu bi hablillah, a haɗu kai da me? Da igiyar Allah. A haɗa kai, kowa ya riƙe igiyar Allah. Ba ka zauna kirista ba, ni in zauna musulmi, mu ce mu yi haɗin kai. Musulunci bai da wannan ba. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da yana raye, abin da yake yi, wasiƙu yake aika musu. Ya aika ma Herakla, ya aika ma Muqawqis, ya aika ma Kaisar, ya aika ma Najashi, kan cewa me? Ba su zo a yi taron haɗin kai ba, a'a, su musulunta su zo su bi Allah. Shi yasa Allah ya ce ya ahlal kitab, qul ya ahlal kitab, ka ce musu ya kuma abuta littahi, Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Ku zo mu da ku mu bauta ma Allah shi kadai, kada mu yi shirka. Kuma in sun juya bayan, Allah ya ce fa in tawallaw fa qulu shahadu bi anna muslimuna. In sun juya baya suka ce ba su yadda ai haɗin kai kan wannan ba, Allah ya ce to ku gaya musu cewa ku su da kansu zama shaidu ku musulmai. Kuna fahimtar wannan? To daga cikin lalacewar waɗansu masu jingina kansu ga da'awar sunna shine da'awar interfaith ɗin da kake ji ana gai. Duk wani tarkace mutum ya ce a zo a yi taron haɗin kai, taron haɗin kai, taron haɗin kai. Haɗin kai kan gaskiya ake haɗin kai. Mutum ba zai zo yana zagin Allah yana ce Allah yana da ɗani in ce in haɗa kai da shi. Wani haɗin kai ne wannan? Ɗan shi'a ba zai zo yana zagin sahabbai in ce in yi taron haɗin kai da shi. Wani haɗin kai ne wannan? Ɗan ɗariƙa ya zo ya ɗauki siffofin Allah ya baya shehin shi, ya fifitar da wani salati akan na manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya ce yana da abun da ya karanta shi so ɗaya daidai yake da Qur'ani 6,000, a ce mu da wannan mu yi haɗin kai, ba za ta yi ba. Kamar ka zo gurin jami'an tsaro ne ka ce da jami'in tsaro ɗan sanda ya yi haɗin kai da ɓarayi. To shi ɗan sandan zai daina aikin nashi ko ɓarawon zai tuba? In ana son gaskiya, ɓarawo ya tuba sai haɗa kai da shi. Wannan shi ne gaskiya. قال يتي حدثنا إسرائيل، يتي إسرائيل ابن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي يا باسو لاباري. قال يتي حدثنا سماك، يتي سماك ابن حرب يا باسو لاباري. سماك ابن حرب شيني أبو المغيرة الكوفي، وندا mutum ne wanda yake saduq, sai dai in yayi riwaya daga Ikrima riwaya shi muttariba ce, yana daga cikin at-tabaqatur rabi'a. An Mus'ab ibn Sa'ad, daga Mus'ab dan Sa'ad, wato Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas kenan, wato Abu Zurara al-Qurashi az-Zuhri al-Madani, wanda thiqa ne daga cikin at-tabaqatu thalitha, yana daga cikin rijalu kutub sitta, yana riwaya daga baban shi Sa'du ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمارة ابن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال. Kun nan قال حدثنا سفيان عن عمارة، ها ba an Umaratu ba, kuskuren bugu ne, an Umarata yake zama. Ibn al-Qaqa, ibni kasra za a sami, ku gyara shi. Shi yasa littafi mai wasali bai da daɗin karatu. Kusan saboda me? In baka iya nahawu ba daji yake saka. Tunda masu sa wasalin wani lokaci kawai da kwamfuta ne ake yi, ita kuma tana kuskure, ba tabbas ba ne. Amma in kai kasan ka'idodin ba sai an sama wasalin ba ma bata maka lokaci, sai ka rinka karanta abunka daidai. Yace an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala rajulun, wani mutum ya ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah, man ahaqqun nasi bis suhba, wane ne mutane cancantar in yi abuta da shi, in kyautata zamantakewa da shi? Kala ya ce ummuka, ya ce mahaifiyarka mana. Kala ya ce summa ma, ya ce sannan me? Kala ya ce ummuka, sannan dai summa ummuka, sannan mahaifiyarka. Kala ya ce summa ma, ya ce sannan me? Kala ya ce abaka, sannan mahaifinka. Mahaifi a karo nawa ya zo? Karo na uku. Kala sai Sufyan ya ce fayarauna, gini kan wannan sai ya zamanto malamai suna ganin cewa anna li ummika thuluthaini, mahaifiyarka tana da biyu cikin uku a babin biyayya da kyautatawa, wali abika thuluth, babanka kuma yana da ɗaya a cikin uku. Wannan ba zancen rabon gado ake ba. Yawo, ba zancen rabon gado ake ba. Babin rabon gado wani abu ne na daban. Na ana maganar babi na kyautatawa. In aka ce ga kyautatawa guda uku, to mahaifiyarka ta cancanci biyu, babanka ya cancanci guda ɗaya. Qila li Sufyan, aka ce ma Sufyan fil hadith, wannan a cikin hadisin yake, ma'ana li ummika as-sulusain, wannan hadisin ya nuna haka cewa biyu cikin uku gare ta. Qala ya ce na'am, ya ce eh. Sami'tu ibna, kaga nan ma ibni ya samu ku ko? Qala ya ce sami'tu ibna Shubruma, na ji dan Shubruma yuhaddithu, yana ba da labari an Umara, daga Umara ibn al-Qaqa'i kenan, annahu qala, cewa yana cewa urahu, Ina ganin cewa sa'altu Umarata, shi Ibn Shubruma ne yake cewa ya tambayi Umarata game da wannan, faja'a bihi, sai ya kawo shi yadda hadisin ya kawo. Tayyib, kenan wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙa wajen bayanin haƙƙi na iyaye. Sannan wannan hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa a babin kyautatawa uwa ta cancanci kaso 2 akan 3, uba shi kuma yana da kaso 1 cikin 3. Duk da mu maza muna da kankan ba wannan babin. Yanzu misali, da mutum zai zo yana da miliyan 3 yana son ya kyautata ma iyayen shi, babin kyautata ba zancen rabon gado ake ba. Da uwar miliyan nawa ya kamata ya bata? 2, uba ya bashi nawa? To in kai wannan gidan zai hargitse. Wani lokaci baba kere ma yake, an turo miliyan 3 ɗin duka yake tarewa, ce ɗanki ne ko ɗana? Ka san shi namiji, daga cikin rashin adalcin namiji, in yaro ya zama na ƙwarai to nashi ne, in ya lalace ko na uwar shi. Ko wata tsiya yaro ya shuka, in ya zo yana faɗa cikin gida sai ce ɗan nan naki, wannan ɗa naki, kaga ya cire kanshi. In yaro ya lalace ɗanta ne, wa adda yin lalace sai ce uwar ce. Amma in ya zama na ƙwarai, ya yo aike, baba ka ɗauki kaza ka ba mamma kaza, duk sai ya kalmashe ya sa aljihu. To kai Alhaji, ba an ce ka bani kaza, ci ɗanki ne ko nawa? Ba ni inda ban aihe shi ba kina ganin shi. Ko in ya hardace Qur'ani ya zama wani hamshakin malami, ce wannan ɗana ne, bai ce ga ɗanki nan yana a ɗana, saboda yanzu ya zama abun ƙwarai. To kaga wannan babu adalci, akwai son kai ga maza a nan. To asuli uwa ita cancanci 2, uba kuma 1 daga cikin 3. قال حدثنا علي بن عبد الله، يتي علي بن عبد الله المديني يا باص لاباري، أبو الحسن كنا البصري، ثقة ثبت إمام، yana الطبقة العاشرة، wanda Imam al-Bukhari yace bai taɓa rena kan shi gaban wani ba sai Ali ibn Abdullah al-Madini. In yazo ya zauna gaban shi kawai zai ji ya rena kan shi. Saboda Ali ibn Abdullah al-Madini malamai sun yi ittifaki a zamanin shi babu malamin da ya san ilalul hadith kamar shi, kowa ya sallama mai a wannan. Ya ishe ka dai a ce maka mutumin da malamin Bukhari ne, ka san Bukhari ko? To malamin shi, ai an gama magana kuma. Qala ce haddathana Sufyan, yace Sufyan ya ba su labari, shine Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad al-Hilali al-Kufi thumma al-Makki, wanda thiqatun hafizun faqih, yana daga cikin manya manyan malamai na at-tabaqatu thamina, yana daga cikin rijalus sitta. At-Tahawi a cikin sharhu Mushkil al-Athar da ya koro isnadin shi har zuwa ga Ali ibn Abdullah al-Madini, qala ya haddathana Sufyan ibn Uyayna. Yana wannan Sufyan din ibn Uyayna ne, ba Sufyan al-Thawri bane. An Umara ibn al-Qaqa, daga Umaratu ibn al-Qaqa, shine Umara ibn al-Qaqa'i ibn Shubruma ad-Dabbi, wanda thiqa ne, yana at-tabaqatu as-sadisa, yana daga cikin rijalu ashabil kutub as-sitta. An Abi Zur'a, daga Abu Zur'a, Umara ibn al-Qaqa an Abi Zur'a. Daman Umara yana yawan riwaya daga Abu Zur'a, Abu Zur'a ibn Amr kenan, al-Bajali al-Kufi. Shi Abu Zur'a ɗin nan, waɗansu sun ce sunan shi ne Abu Zur'a, waɗansu suka ce a alkuniyar shi ce, sunan shi Harim, waɗansu suka ce a sunan shi Abdullahi, waɗansu suka ce a sunan shi Abdurrahman, waɗansu suka ce a sunan shi dai, aka yi ta saɓani kan sunan. Amma dai abin da ya shahara da shi shine Abu Zur'a. Kamar Abu Huraira ne, an yi ta saɓani miye sunan shi, saboda ya shahara ne da Abu Huraira. An Abi Huraira, yana riwaya daga Abu Huraira, ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine kowa yawan riwayar hadisai. Abu Huraira radiyallahu anhu, saboda ya dage wajen neman ilimi da tara hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi hijira, ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, hijira na da shekara 7, a shekarar yaƙin Khaibar kenan, amma ba a shekarar ya musulunta ba. Da yawa suna cewa Abubakar Abu Hurairah ya musulunta a wannan lokacin ne, wanda wannan ba haka bane. Ya musulunta a garin, sai ne bai yi hijira bane sai shekara ta 7. Bayan wannan sai hadisi na gaba da ya kawo. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن عمارة عن ابن شبرمة عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ونمت يزوج النبي عليه الصلاة والسلام، Fa qala, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya manzo Allah, man ahaqqun nasi bi husni sahabati? Cikin mutane wahi kowa cancantar in kyautata zamantakewa da mu'amala da shi? Qala, ya ce ummuka, ya ce mahaifiyarka. Wanda yahi kowa cancantar ka kyautata mai, ka zauna da shi zama na alkhairi, mahaifiyarka. Maka ga waɗansu daga cikin 'ya'yan sun yi kyautata ma matan sama da iyayensu. An fahimta? Kale ce ummuka. Kale ce summa man? Yace sannan wa? Kale ce summa ummuka, sannan dai mahaifiyarka har yau. Kale ce summa man? Yace sannan wa? Kale ce summa abuka, ya ce sannan mahaifinka. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja. Qala ce haddathana Jarir ibn Abdul Hamid ad-Dabbi al-Kufi, wanda thiqa ne. An Umara, daga Umara ibn al-Qaqa, wanda ya huce a baya. An ibn Shubruma, daga dan Shubruma, wanda shine Abu Shubruma Abdullahi ibn Shubruma ad-Dabbi al-Kufi. An Abi Zur'a, daga Abu Zur'a ibn Amr al-Bajali al-Kufi, shi kuma yana riwaya an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, shi kuma yana ba da labarin wani da ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب بن خالد عن ابن شبرمة أنه قال سمعت أبا زرعة يحدث عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قيل يا رسول الله من أبر؟ Wani ya ce manzo Allah alaihi salatu wassalam, wahi cancantar in kyautata mai, in mai biyayya? Qala ce ummaka, ya ce mahaifiyarka. Qala ce thumma man? Qala ce ummaka, sannan mahaifiyarka. Qala ce thumma man? Sannan wa? Qala ce ummaka, mahaifiyarka. Qala thumma man? Yace sannan wa? Qala ce thumma abak, sannan mahaifinka. Kusan dai hadisan ma'anar su ɗaya da wanda ya gabata, sai dai a nan ya kawo mahaifiya so nawa? So uku, sannan mataki na huɗu ya kawo mahaifi. Wanda dai wannan abin da yake nunawa asali dai shine mahaifiya tana sama da mahaifi a babin kyautatawa. قال حدثنا سليمان بن حرب wato Abu Ayyub al-Azdi al-Washihi al-Basri, thiqatun imamun hafiz, yana at-tabaqatu at-tasi'a, daga cikin rijalus sitta ne. Daga cikin ɗabi'ar shi baya tadlisi, yana daga cikin suka tsani tadlisi, kamar yadda Abu Hatim yake faɗa, Abu Hatim ar-Razi. قال ya ce haddathana Wuhaib ibn Khalid, ya ce Wuhaib ibn Khalid wanda shi ne Abubakar al-Basri, wanda thiqa ne thabtun, yana at-tabaqatu as-sabi'a, kuma daga cikin rijalu kutub sitta. An ibn Shubruma, daga dan Shubruma wanda shi ya huce a hadisin da ya gabata, Abu Shubruma Abdullah ibn Shubruma ad-Dabbi al-Kufi. An Abi Zur'a, daga Abu Zur'a ibn Amr al-Bajali al-Kufi. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah ta radiyallahu anhu. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barik ala an-nabi wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.